أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV, Sunna leƙa gidan kowa, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon dawowa domin ci gaba da wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa, wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi halaye da ɗabi'u na gari, irin wanda ake so musulmi ya sifanta da su, wanda mun tattauna na tsawon lokaci, mun gabatar da darussa masu tarin yawa dangane da abin da ya shafi muƙaddimat na wannan babi na al-akhlaq, wanda yau, insha Allahu, za mu shiga kai tsaye zuwa ga sulbul maudu, wato ainihin abin da muke so mu tattauna a kai shine ɓangaren abin da ya shafi halaye. Bayan mun ji ta'arifin halaye, mun ji rabe-rabensu, mun ji hanyoyin samunsu, mun ji muhimmancinsu da sauran abubuwa dai da muka tattauna. To yau insha Allahu za mu shiga al-akhlaqul mahmuda, halaye na gari wanda ake yabo ga wanda duk ya sifanta da su. Yau mun shiga abin da ya shafi sulbul maudu ɗinmu kenan. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Abin da za mu fara da shi cikin halaye da ɗabi'u da ake so shine al-ihsan, kyautatawa. Ko a Hausan ma ana cewa ihsani. Farkon abin da za mu fara da shi shine ma'anan wannan kalman ta al-ihsan lugatan wasdilahan. Za mu fara da ma'ananta a tsantsan lugar Larabci, sannan mu zo mu ji ma'anan kalman a wajen malaman shari'a, ma'ana a isdilahi. Domin wani lokaci zai iya yiwuwa ma'anan da tsantsan luga take badawa ba ita ce malaman shari'a kuma suke baiwa kalma ba.
Wannan kuma wani abu ne wanda yake a fili a cikin kowace harka, a kowane fanni na ilimi ne ko na sana'a, za ka samu suna da wa'yansu mustalahat, suna da wa'yansu terminologies wanda su kaɗai suka sani, sai wanda ya yi ta'ammuli da su. Alal misali, idan ainihin aka ce ƙwarya, to duk wanda ya ji in a tsantsan Hausa ne an san cewa wata duma ce wanda ake fafewa a dinga zuba abubuwan ci da sha a ciki. Amma idan ka je wajen masu harkan goro ka ce ƙwarya ɗaya, ba wannan duman ake nufi ba, ana nufin goro 100. Idan ka je wajen masu harkan sai da zannuwa, ka ce turmi ɗaya kake so, to mun sani a Hausa idan an ce turmi wani itace ne da ake sassakawa ana daka da surfe da sussuka da shi. Amma a wajen masu sai da zannuwa idan ka ce turmi ɗaya, to ana nufin atamfa guda uku. To haka duk inda ka shiga, sawa'un a ɓangaren ilimi ne ko a ɓangaren abin da ya shafi sana'o'i da harkokin yau da kullum, za ka samu suna da irin wa'innan mustalahat, suna da irin wa'innan terminologies ɗin. To su ma malamai na luga suna da ma'anoninsu wanda kalma a tsantsan luga ga ma'ananta, amma malaman shari'a su kuma sai su ɗauke ta su ba ta wata ma'anar wanda ta sha bamban da ma'ananta na luga ta asali. Misali, kalman as-salatu, sallah. A tsantsan lugar Larabci idan an ce as-salatu, to ana nufin addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Allah yake gaya wa Annabi, ka karɓi wato zakka daga dukiyoyinsu, ka tsarkake su, ka tsaftace su daga ita, sannan wa salli alaihim, ka yi musu addu'a. Kaga nan kalman as-sala tana nufin addu'a. Kamar yadda wani wuri ce, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila. Anan ma bi salatika yana nufin bi du'aika, addu'o'inka, kar ka bayyana su, kar ka ɓoye, ka nemi hanya tsakanin bayyanawa ko ɗaga murya da kuma ɓoyewa. To da kalman ihsan tana da ma'ananta tsantsan lugar Larabci, sa'an nan tana da ma'ananta a ainihin wajen malamai da suke tattaunawa akan abin da ya shafi al-akhlaq. A tsantsan lugar Larabci idan aka ce al-ihsanu, wanda a Hausa muke cewa ihsani ko kyautatawa, to diddul isa'ati, wato kishiyan munanawa ne. Diddu al'isa'a, kishiyar munanawa ne. Akwai kyautatawa, akwai munanawa ne, kishiyoyi ne guda biyu da ba za su haɗu ba, wannan yana kishiyantan wancan. To al-ihsan masdari ne, wato tushen kalma ne, fi'ilinsa mudari'i shine ahsana, ya kyautata. Mudari'insa sai a ce yuhsinu, yana kyautatawa. Fi'ilu amrinsa a ce ihsin ko ahsin, ka kyautata. Idan an ce ahsana, ya kyautata, ma'ana ja'a bi fi'ilin hasanin, ya zo da aiki mai kyau, ya zo da wani abu kyakkyawa, ya yi abin da ya dace ya yi. To wannan shi ne ma'anan kalman a tsantsan lugar Larabci, shi ne wato ainihin yin abu mai kyau wanda ya dace. To shi ne ma'anan ahsana, ya kyauta, yuhsinu, yana kyautatawa, ahsin, ka kyautata. Har wani yake cewa ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahuma fa talama sta'bada al-insana ihsanu.
Ka kyautata wa mutane sai ka bautar da zukatansu, domin sau da dama kyautatawa yakan bautar da mutum ya mai da shi bawan wanda ya kyautata masa. To ma'anan ihsani a wajen malaman shari'a, kafin ka gano ma'anansa a gun malaman shari'a sai ka kalle shi ta fuska biyu, ko kuma ka ce kyautatawa nau'i biyu ne. Akwai ihsanun fi ibadatil khaliqi, ihsani wajen bautan Allah mahalicci. Idan an ce al-ihsanu fi ibadatil khaliqi ko fi ibadatil lahi ko fi ibadatil rabbi, to abinda ake nufi shine bi an ya'budallaha ka annahu yarahu, fa in lam yakun yarahu fa inna Allaha yarahu. Shine mutum, wato in an ce fulanun ahsana fi ibadatil khaliqi, wane ya kyauta cikin bautar Allah ko wajen bauta ga Allah, ma'ana ya bauta wa Allah kaman ga Allah nan a gabansa yana kallonsa. Saboda in ma shi bai ganin Allah, to shi Allahu subhanahu wa ta'ala yana ganinsa. Wanda wannan shine amsan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baiwa mala'ika Jibrilu, kamar yadda ya zo cikin hadisin Muslim ko hadisin Umar ɗan Khattab, wanda Imamu Muslim ya ruwaito shi, wanda mala'ika Jibrilu ya zo a suran mutum ya yi wa manzon Allah tambayoyi, ya masa tambaya game da menene musulunci, manzon Allah ya gaya masa, ya kuma sake tambayansa game da imani, manzon Allah ya faɗa masa menene imani, sannan ya sake tambayan manzon Allah game da ihsani, sai manzon Allah ya ce masa an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ihsani shine ka bauta wa Allah kaman kana ganinsa, ma'ana babu ha'inci, babu ƙwange, babu ojoro, babu yaudara, ka yi da gaske kaman kai ne aka baka leburanci, sai ga wanda ya baka aikin yana tsaye a kanka yana sa ido, kaga ba za ka yi ha'inci ba, ba za ka ci amana ba, za ka yi aikin da kyau. To haka ya ce masa wannan shine ihsani. Sai ya ce fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin Allah, to fa innahu yaraka, shi ai yana ganin ka. To tunda ko yana ganin ka ko kai baka ganin sa, ashe ya kamata ko wajibi ne akan ka ka kyautata wannan aikin, ka yi shi bisa daidai. Shine ya ce wa huwal jiddu fil qiyami bi huquqillahi ala wajhin nushi wat takmili, shine tsayuwa ko ƙoƙari wajen tsayar da haƙƙoƙin Allah ta fuskan annushu, wato nasiha. Idan ba mu manta ba, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri ya yi mana bayani cewa addinun nasiha, addini nasiha ce. Sai sahabbai suka ce liman, nasiha ce gawa? Sai manzon Allah ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wato nasiha ce ga Allah, nasiha ce ga littafin Allah da manzanninsa da kuma shugabannin musulmai da sauran gama garin musulmai. Abin da ya shafe mu a nan shine nasiha ga Allah. Kalmar nasiha ma'ananta shine ikhlasu shay'i wa tasfiyatuhu an kulli shawa'ibi, shine tsantsanta abu da tace shi daga dukkan wani dattin da ke tare da shi. Shi yasa masu magana su ne cewa nasahtu al'asla, nasahtu al'asla, na yi wa zuma nasiha, ma'ana na tace ruwan daga totuwan, ya zama tsantsan ruwan ne, ba wani abu na totuwar zuman a ciki. To wannan shine ma'anan kalman annasiha. To nan da aka ce ala wajhin nushi, to wannan ake nufi, ma'ana ka bauta wa Allah, ka tsantsanta bautan gare shi, kar ka sanya ma wani rabo a cikin ibadarka, sallah ce ko azumi ko zakka ko aikin hajji ko addu'a ko neman agaji ko.
Ko neman taimako, ko neman tsari, ko kuma tawakkali, ko wani abu dai daga cikin anwa'ul ibadati. Sannan kuma ya ƙara da cewa wa takmili laha, da kuma cika ibadar daidai yadda shari'a ta ce a yi ta. To wannan shine idan an ce al-ihsan aka yi idafansa zuwa ga ainihin bauta ga Allah, to wannan ake nufi, shine ma'anan ihsan, kamar yadda muka ji manzon Allah da kansa haka ya fassara. Akwai kuma ihsanun fi huquqil khalqi, yin ihsani dangane da abin da ya shafi haƙƙoƙin bayin Allah, ko ma mu ce haƙƙoƙin halittun Allah. Shi ma ma'anansa daban da wancan. Idan an yi idafansa zuwa ga Allah, shine ka bauta masa kaman kana ganinsa, domin in baka ganinsa shi yana ganinka. Idan an yi idafansa zuwa ga haƙƙoƙin bayin Allah kuma, to abin da ake nufi shine bazlu jami'il manafi'i min ayyi nau'in kana, shine bayar da dukkan wani abu mai amfani gare su ta kowace fuskan amfani kuwa. Sannan ka bayar da shi li ayyi makhluqin yakunu, kowane irin halitta ne abin da za ka yi wa ihsanin ya kasance, to ka ba shi haƙoƙinsa ko ka isar da duk wani abu mai amfani a gare shi. To wannan shine al-ihsanu idan aka jingina shi zuwa ga bayin Allah ko haƙoƙinsu, shine duk wani abin da ka sani mai amfanan su ne, to ka sadar da shi zuwa gare su ta yadda za su amfana da shi. Kazalika kuma wannan halitta kowace iri ce, ba sai mutum ba, ko da dabba ce ko wani abu makamancinsa. Sai kai ce walakin nahu ya tafawatu bi tafawutil muhsani ilaihim, sai dai wannan ihsani wanda aka yi idafansa zuwa ga bayin Allah, to yana bambanta gwargwadon bambancin wanda ake kyautata musu, shine almuhsanu ilaihim. Wanda wannan almuhsan ilaihim ismul maf'ul ne na ainihin ahsana ko al-ihsan, kamar yadda ismul fa'il ɗinsa zai zama al-muhsin. Yace wa haqqa wa al-muhsanu ilaihim, wato gwargwadon bambancin wanda ake kyautata musu, wa haƙƙihim, da kuma haƙƙinsu, wa muƙamihim, da matsayinsu a wajen mai kyautatawan. Wa bihasbil ihsani, ha kuma suna bambanta gwargwadon bambantan, wato gwargwadon kyautatawan, wa izami mawqihi, gwargwadon kuma girman wurin ainihin da kyautatawan take afkuwa, wa azimi naf'ihi, kuma gwargwadon girman amfanin kyautatawan, wa bihasbi imanil muhsini, kuma gwargwadon imanin mai kyautatawan, wa ikhlasihi, da ikhlasinsa, wa sababi da'i lahu ila zalika, da kuma dalilin da ya kai shi ga wannan kyautatawan. Zai iya yiwuwa mu yi wa mutum ɗaya ihsani, in ba shi abin da ka ba shi, amma watakila ka fi ni lada ko in fi ka lada. Saboda mi? Saboda gwargwadon buƙatan wanda na yi wa ihsanin watakila ta fi tsanani fiye da wanda kai kai wa ihsani. Watakila kuma abin da na masa ihsanin da shi ya fi kai abin da kai masa ihsani da shi daraja. Sannan kuma watakila yanda shi ya tarbi abun da irin murna da jin daɗi da ya yi, wannan zai sa nawa ya fi naka ko naka ya fi nawa. Sa'an nan kuma watakila ni na fi ka ikhlasi ko kai ka fi ni ikhlasi wajen kyautatawan. Sannan kuma watakila dalilin da ya sa na taimakawa ko na yi ihsani ga wanda na yi wa ya fi dalilinka. Wataƙila ni na masa dalilin bayan kasancewansa talaka ne, kuma Allah ya jarrabe shi da wata naƙasa wanda ba zai iya nemowa ba. Wataƙila makaho ne, bai da idon da zai je ya nemo, wataƙila gurgu ne, bai da ƙafan tafiya, wataƙila bai da hannu da zai yi amfani da shi ya yi aiki, wataƙila kuturu ne, Gwargwadon dai irin ainihin abinan sababin da ya sa na kyautata masa. Wannan zai iya zama nawa ihsanin ya fi naka, ko naka ihsanin ya fi nawa. Wannan shine abin da malamai suke magana. Allah ta'ala ya sa mu dace. To wannan shine ma'anan al-ihsan a ainihin abinan, kaman yanda Malam Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya faɗa a cikin littafinsa Bahjatu Qulubil Abrari. Sai Arragibul Asfahani a cikin littafinsa Al-Mufradat yake cewa al-ihsanu ala wajhaini, ihsani yana bisa fuskoki guda biyu ne, ma'ana ana kallonsa ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma, na ɗayansu, al'in'amu alal ghairi, ni'imta ma wani, wasani fi fi'ilihi, ɗayan kuma wato ainihin abin ai ihsanun fi fi'ilihi, kyautatawa cikin aikinka. Wa zalika idza alima ilman hasanan, idan mutum ya ainihin wato karanci ilimi mai amfani kuma mai kyau, aw amila amalan hasanan, ko ya aikata aiki mai kyau, to za a iya cewa ya kyauta. Kaga nan ba wani ka baiwa wani abu ba, amma ka yi ihsani, kai tela ne misali, ka tsaya ka yi ɗinkin ka babu ha'inci, ka kyautata shi, ka yi shi da kyau, wannan sai a ce ya kyauta. Sannan watakila kai kafinta ne, mai rufin gidaje ko mai yin gadaje da kujeru da sauransu. Idan ka tsaya ka yi aikinka da kyau, sai a ce ya kyauta. To haka wannan ainihin abinan shi ne na biyu. Sannan kuma akwai ka ɗau wani abu ka ni'imta wani da shi, ka ba shi kyauta ko sadaka na abinci ko na sutura ko na abun hawa ko gida ko kuma wani abu makamancin haka ko kuɗi, to za a ce ya kyautata mawa ne. An gane ko? To wannan shine ma'anan al-ihsan. Da haka ihsani ta ɓangaren alkhalq, wato bayin Allah, shi ma ya kasu kashi biyu kenan. Akwai kyautata ma kanka da kanka, mukan ma ai cewa ne ya kyauta ma kansa. Idan ya yi abin da ya dace ya yi, to sai a ce ya kyauta ma kansa. Idan ainihin ya yi aikinsa da kyau, bai yi ha'inci ba, manomi ne ya yi nomansa da kyau a gwanansa, to ya kyauta, amma mawa yake ya yi wa kyautatawan? Ya ma kansa, ya kyauta ma kansa ne. Ya ɗau wani abu mai muhimmanci na taimako ya bai ma wani kyauta ko sadaka, abinci ne ko sutura ko mahalli ko abun hawa ko kuɗi ko wata dabba ko wata kadara dai mai amfani, wanda ya ba shi ita a babin al'in'amu, ni'imtarwa, to wannan za a ce ahsana ilaihi, ya kyautata ma wanda ya baiwan. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Wannan shine ma'anan wannan kalma ta al-ihsanu a wajen malaman luga da kuma malaman al-akhlaqi, malaman shari'a kenan. Abu na gaba shine alfarqu bainal ihsani wa ba'd sifati, wato bambanci tsakanin kalman al-ihsan da kuma wa'yansu sifofi ko wasu kalmomi da suka yi kama da ita, wanda za ka ɗauka cewa ma'ana guda ɗaya suke badawa, amma kuma akwai bambanci daƙiƙ a tsakaninsu. Daga ciki akwai alfarqu baina al-ihsan wal in'am. Akwai al-ihsan, akwai al-in'am. Al-ihsan shine ainihin abinan kyautatawa, al-in'am ni'imtarwa. To wayannan kalmomi Menene bambanci a tsakaninsu, idan akwai bambancin? Kuma babu, to ma'anansu guda ne. Insha Allahu shi ne abin da za mu ji a darasin da zai biyo baya. Saboda yanzu lokaci ya ritsa mu, za mu tsaya a nan, mu saurari darasin da zai biyo baya. Da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai kuma, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. A nan za mu ja birki, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sada mu, da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.